Alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Omar, another episode na shirin mu Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Gabanin mu ci gaba, website mu shine qiblafm.com. Akwai manyan-manyan development, wato tsakanin United States of America da kuma ƙasar Iran. Ababa da ke faruwa suna da yawa, kuma Donald Trump ya yi wani magana. Wannan shine farko da ya fito karara ya fada wannan maganan nan. Wannan magana kuma da ya fada ya hana mutane bacci, ya sa ran mutane ya wasu ya bata, wasu kuma suna cikin murna jin daɗi, wasu kuma suna cikin shakka me zai faru daga Middle East nan. Za mu zo mu faffasa maganganun nan duka right now on Qibla FM. Duk inda kake sauraron mu, ka kira abokan arziki, ka ga musu Qibla FM muna nan live tare da Fuad Umar. Yanzu nan za mu zo mu shiga cikin maganan nan da kwanciyar hankali. Na'am, kamar da na yi magana da zu, wannan abin da ke faruwa daga Middle East wani abu ne da yake a duniya gaba dai hankalin mutane na kai dare da rana, ana so ana tambaya me ke faruwa. Abin kuma yana canjawa kowane minute, kowane minute around the clock yana canjawa. Shugaban ƙasar America Donald Trump da kuma shugabar Iran, wato wanda yake shugabansu gaba ɗai, ba wurin ɓangaren siyasa ba kawai ba, a gaba ɗai shine Imam Ali Khamenei. Suna jefa majunansu maganganu coded, wani lokacin ma ba kira suna amma shi a jefa, amma Donald shi su da yawa yana kira sunan ya yi magana. To wannan abin da ke faruwa yana ba mutane wani rashin kwanciyar hankali, musamman waɗanda suke fata a samu bakin zaren kari abin ya zama wani fada, wani yaki daga Middle East nan. To muka duba sati da ya wuce, kusan sati ɗaya da rabi da ya wuce, an samu wani ci gaba kaɗan game da wannan shani. Ci gaba ta anyan a zo a zauna, wato America da Iran su yi wani yarjejeniya. To wannan ɓangare an samu wani ci gaba kaɗan da yake cikin somewhere kusan February, the 6th of February na shekaran ga 2026 an yi tattaunawa, sannan kuma sun shirya sabon da za a yi kuma nan zuwa wani kwana uku huɗu za a yi zama kuma daga Geneva, Switzerland. To wannan zaman da za a yi ana fata za a samu bakin zaren kenan, amma ababen da ke faruwa ke ci gaba da faruwa, shi yasa ana shakkan shin an ma kai ranan nan ko dai ba za a kai ranan da za a yi tattaunawa na biyun ba, an kai ko ba za kai ba. Abin da yasa ana niyya za a yi tattaunawa, amma shi aka ga ana move manya-manyan makaman yaki closer to Iran, ana move, ana kawo su kusa. Ƙasar America tana da wani babban wato base ne na teku, jirgin ruwa ne da kuma floating base kenan, wanda ya kiran shi USS Gerald Ford. Wannan cikin jiragen yaƙin na America babban nan kenan, the largest duniya gaba dai, ya fi kowane jirgin yaki girma da faɗi da kuma most advanced. Ababen da yake yi suna da yawa. To wannan situation ya bari ana tambaya, inda ana niyya a yi tattaunawa domin a yi wani yarjejeniya, me yasa ake move wangan makamai na ban tsoro kusa da Iran? Me yasa? Ana tambayar wannan abin nan. Wani niyya Donald Trump yake da shi? Shi niyyan sulhun nan ne, in an sulhun kuma shi kenan, ko dai akwai wani niyya kuma daban? Na farko, shi wannan USS Gerald Ford tana nan kusa da ƙasar Venezuela, wurin na aka ajiye ta. Ita aka yi amfani da ita aka kamo shi shugaban ƙasar wato Venezuela, wanda kan shi Nicolas Maduro. Da wannan jirgin saman nan, jirgin ruwan wanda yana kwasan jirgin sama ne, dozens suna zube kanta. Akwai kuma wurin bacci na sojoji. Wato wannan jirgin nan Gerald Ford base ne.
Amma yana yawo ne duk da ake buƙata a maso da ita, a maso da ita. To yanzu an komo da ita kusa da Iran, bakin ƙofar Iran. An muka duba, akwai na farkon nan da ya arrive, sannan na biyun ga kuma zo karu kai. To wannan ya sa wasu suna gan kaman yaki ne ake niyya a yi kuma za a yi. Wasu kuma sun yi mini tambaya, suka ce mini, "Brother Fuad, menene fahimtanka game da abin?" To gaskiya abu farko da za mu yi mu fada yanzu shine mai Ubangiji ya san abin da zai faru, amma based on ababen da ke faruwan, akwai alamomi da dama. Na farko, zai yiwu shi Donald ya maso da wannan makamai nan ne domin ya zama mai, domin ya zama kamar nauyi ne zai dibe ma Iran. Nauyi a Hausan turance shi mu ce pressure kenan yake so dibiya mata, ta san kamar in dai tana son ta yi wani rauni wurin wannan yarjejeniyar da yake ce ta yi da wasu alkawali na jan hannu ta bata wannan wasu makamanta da kuma ta kulle kofan nuclear program nan. In dai tana da wani niyyar ta wani rauni wuri ne, to yana masowa ya kara mata nauyi, pressure, ta san ka ba in ba ta yadda da wannan yarjejeniyar da ake so ta yi ba, to ya shirya ya kawo mata hari. Domin ka duba farko da ya fara magana batun kila ya kai mata hari, wannan lokacin nan bai zo da makamai bakin kofanta ba, kaɗan ne ke wuri. To wannan lokacin yana gan kila Iran ta yi rauni, tana gan kamar a'a, ai ta san ƙasar America in za ta kawo hari ga iri wasu shirye-shirye da take yi. Wannan babban jirgin yana nan can daga Venezuela, amma ana muna barazana. To ya maso da wannan abin nan, ya reposition kenan. Wannan cikin yaki ana kiran shi strategic repositioning kenan ake cikin shanin aikin sojoji da sauransu. Ba ka gane iri wannan abin shi dai ka doki ƙasar mu America da wasu Europe kana wannan misali, domin Africa babu ire-ire wannan ababen nan, balantana mu gane wannan terms nan. Amma in aka yi wannan abin nan, strategic military repositioning kenan, inda ake zuwa a aje wato wannan jiragen da inda ake niyya a yi amfani da su. Nan pressure kenan, nauyi ake dibiya mata, nauyi. Sa'annan kuma yana gaya mata indirectly kamar in ba ta yarjejeniyan ba, ya yi niyya ya kawo harin nan, ya yi niyya ya kawo harin nan, in ba ta yi ba ya kawo hari. Kuma wannan makamai da kuma technology da shi wannan USS Gerald Ford yake da shi ya kai ya yi wannan aikin nan, ya kai ya yi ma kowane kasa barna sosai da ababen da take kwasa ta kama ka bakin ƙofa. Shi yasa wannan pressure ne, nauyi, da kuma ta nuna ma Iran kuma kama in baki yadda ba, to yanzu kina gan muna nisa, to mun kai bakin ƙofar da mun kai. Shi yasa wannan abin da yake nuna ma Iran da abokannanta kenan. Sannan kuma yana ba America kuma dama ababen da take son ta yi, tana da options daban-daban daban-daban kenan. In ta soma kai harin nan, in wani abu ya canja, ba yanzu za ta ce za ta je ta doko su Gerald Ford ta kawo su unguwan nan ba. A jiragen air carriers duka suna wurin, suna wurin. Ce yana ba shi da Donald wato options kenan, ya san abin da zai yi in ya decide abin da yake so yi. In ya decide abin da yake so ya yi, she ya yi. Ya gwada kamar ya shirya kenan, readiness. Domin wasu mutane daga Congress, majalisar dokoki, za su ce kamar a kagan ka kai hari ba ka shirya ba da sauransu da sauransu. Shi yasa yana move wani just in case in ya decide dai so ma kai hari nan, ya gaya musu a shirye muke, komi da komi na nan in place, ya convince su. Ko da yake wurin nan ya samu wani matsala kadan, amma yanda aka fahimce shi Donald yakan yi wasu ababa ko da akwai wani disagreement tsakanin shi da wasu 'yan siyasan, yakan move ahead ya je yi wannan abin nan, ya je yi wannan abin nan. Wannan ya nuna kaman wato abin nan yana kara zafi ne, yana kara kuma becoming unpredictable, yana kara zafi in muka duba abin nan da kyau.
To, akwai wani maganan da Donald Trump ya faɗa cikin ƙasar mu America jiya. Ya je wani jihar da ake kira North Carolina. Da ya tafi wurin nan, wato 'yan jaridu an mishi tambayoyi. Cikin tambayoyi da amsan da ya bayar, da aka tambaye shi abin da yake so ya gan an yi daga Iran, sai ya ce abin da zai fi komi jin daɗi da alkhairi da zai faru daga Iran. Ku ji abin da Donald Trump ya faɗi, wai abin da zai zama ever tun da aka yi duniya, abin da zai zama na farin ciki da zai faru daga Iran, wai shine me? A canja regime nan, a canja regime, bi ma'ana su Ali Khamenei, Imam da sauran mutanen dukkansu a canja su, a canja governmentin, bi ma'ana a kawo wani new system da za ta zo ta jagoranci ƙasar. Amma wannan gwamnatin ga ya fada, ya ce wai regime change shine the best thing ever da zai happen ma Iran. Nan yana gama mutan duniya kaman shine abin da ke ƙarƙashin abin da shi yake so, a canja regime nan. To wannan kalman da ya yi amfani da ita na canja regime ya bari gaskiya mutane sun damu, waɗanda yake sun san siyasa na America da kuma yadda shugabanninmu ke aiki, da wasu kalaman da suka yi amfani da su da yake masa musu su da kansu su take action, shine amfani da irin wannan kalima na regime change. In muka duba tarihi ya nuna muna da shugaban ƙasar America ya yi magana batun kalmar regime change daga Iraq, shaida aka yi regime change nan. Da shugaban ya yi amfani da wannan kalima daga Afghanistan, shaida aka yi wannan yaki na regime change nan. Da aka yi wannan magana daga Libya, shaida aka yi wannan regime change nan. Wato in ka duba tarihi, duk lokacin da suka fara amfani da wannan kaliman, pressure na yawa kansu, yana zama musu dole su je su aikata wannan abin, domin yanzu sun faɗi da bakin shi an ji karara kamar regime change shi yake nema daga Iran, shi yake nema daga Iran. To wannan kuma maganan da ya kuma zai ba Iran wani shakku na yin wani yarjejeniya da za ta karama kanta gwiwa, domin wannan maganan in ka duba a ra'ayina ko a fahimta na, ya nuna kaman shi Donald, ko da Iran ta yi yarjejeniya na ba ta wasu makamanta da kuma na cewa ba za ta ci gaba da sha'anin nuclear program ta ba, ya nuna kaman wannan ba ta tsira, ba wani tabbas kaman ta tsira kenan, tun da ya ce abin da yake buƙata kenan. Shi sa wannan kuma zai bari wannan yarjejeniyar da ake so a zo a zama a yi na biyun, zai bari abin duka ya zama wani, wato ya lallace, zai zama ba za a yi ma ba, ko da in an yi ma ɓangarorin za su samu shakkun juna. Iran za ta zo tana shakka in tana da niyya ma ne da ta yi ne, yanzu ma shi tana shakka in ta yi mai zai biyo, in ta yi mai zai biyo. Shi ne abin nan. Shi yasa wannan maganan nan a siyasance, in dai shi Donald bai da niyya cikin zuciyan shi ya yi ya pursue wannan regime change nan, to faɗin wannan maganan nan babban mistake ne politically cikin siyasa, domin wannan zai ya bari ba samu bakin zarin kuma ba samu yarjejeniyar nan. Inda ka faɗi wannan magana, ko ni ke da wasu ababa na kare kaina, misali sai ka ce mini kaman abin da kake fata ya same ni shine wani abu mummunan abu, amma kana so mu ajiye wannan magana gefe, mu zo mu zauna mu yi wani magana kuma kan wasu ababa. Cikin wannan maganan nan kana so makamai da sauransu duka in daga hannu. Ka gani ma zan shakka in ce kamar in na mika maka me zai biyo? Kun example kenan, me zai biyo? To shi wannan abin da Donald ya faɗa kenan lokacin da ya yi wannan magana, kuma ya yi shi Fort Bragg, wani babban wato makaranta ne na jami'an tsaro, sojojin America. Babban makaranta ne ya zo na magana da su. To ya gama wannan magana yake amsa tambayoyin nan. Wurin nan ne Ya nuna ma duniya karara abin da yake fata ya faru daga Iran. Amma wannan kuma bai nuna cewa kaman wato tabbas zai kai harin nan, bai nunawa, amma yana kuma nunawa kaman ya bar wannan kofan nan a buɗe. In the event in ya kai wani hari, sai yana so ya ja kunnen Iran, amma shi abin ya canja, yana da asset da dama wurin. Domin mun tuna wasu ƙasashen Larabawan sun ce ba za su bari a yi amfani da wato kasansu a yi yaƙin ba. To wannan manya-manyan jiragen da aka matso da su suna nan ne daidai kamar base ne, amma yana yawo ne kan teku. To kagan Gerald Ford da wancan nan USS Abraham Lincoln duka da suke wurin, zai doki wannan ya yi operation da shi domin ya wanke Saudiya da Kuwait da sauransu ƙasashen da suke da UAE, Qatar, suke da bases na America, ya wanke su, su ce ba hannunsu ciki. Domin yadda muka tuna, Iran ta ce in aka kama ta hari za ta rama ma wannan ƙasashen nan in aka yi amfani da su a bi ma'ana bases cikin kasansu aka kawo hari. To kenan shi Donald yana aiki ne ya yi aikin nan kuma ba da wannan assets nan ba. Maybe in muka tuna kuma wannan bases ya cire wasu sojoji da families su sun bar wurin nan, sun bar wurin nan. Sannan wa'anga jiragen suka zo bakin ƙofar Iran. Shi yasa in ka pinpoint abin nan duka, kana gan kaman akwai niyya wani abu zai canja babba, kuma abin nan kuma zai zama wani mummunan yaki da zai za suma daga Middle East, wanda ba zai kama duniya alkhairi ba, amma wasu kuma sun ce ya kawo alkhairi. To me yasa hankalin shi Donald ya canja kuma ya zafi haka? Me yazo haka? Wasu sun ce wato ziyaran shugaban kasan Israel wanda ya shi Benjamin Netanyahu ya shigo cikin ƙasar America, ya je White House, ya gan Donald, yana bashi haƙuri, ya ce kaman lokaci ya yi a san abin da za yi da Iran. Yana bashi haƙuri kar ya bari wannan lokaci ya wuce, kar ya bari wannan kofan ya kulle, ya kamata a yi wani abu. To shi Donald bayan ya gama tattaunawa da Benjamin Netanyahu, prime minister na Israel, shi Donald ya gama duniya kamar shi ya gama Benjamin kamar yana son ya ba wannan tattaunawan da ake yin ta gefen nan dama a yi, a duba ko an samu wani yarjejeniya. An aka samu yarjejeniya, to ya duba yadda abin zai kasance. To ya yi wannan magana, washe gari kuma zai magana na canja regime. Shi Netanyahu kuma yana cikin America har yanzu, yana ga manya-manyan mutane wanda suke magana Donald ya ji, yana sa musu magana su gaya mishi ya take action, ya take action. Sannan shi kuma Crown Prince na Iran, tsohon wanda ya gudu bayan juya mulki 1979 ya zo yana zama America, shi kuma yana nan shiga cikin Washington yana lobby, yana gama wato Donald da kuma gwamnatin shi, wai tarihi zai gan laifinsu in ba su canja gwamnatin ba, wai ya kamata su canja gwamnatin da yasa pressure ya yi yawa kan Donald. Mutane da dama na masa mishi ya je ya kai wannan canja gwamnati, amma waɗanda suke wannan unguwan nan ƙasashen su ba su so wannan yaƙin nan, sun ce mishi kari ya yi. Shi yasa yanzu Iran, shi Donald akwai wani abin kuma da yake yi, abin da yake yi ma Iran yanzu, yana kuma wasa da kwakwalwanta, bi mana yana buga mata psychological games. Shi ne mai daga cikin ƙasar Iran an soma wani ceremony, waɗanda suka yi zanga-zangan da aka fito musu, gwamnati ya fito ya hana zanga-zangan nan, wannan mutanen nan sun mai wannan mutanen sun fito suna ceremony. Ceremony da suke yin da suna wato kewan waɗanda aka kakashe lokacin da suka fito zanga-zangan nan, sun soma yi. Shi yasa daga Iran ana gan kaman wato anya a bi cikin kuma a fara wani sabon zanga-zangan, a soma wani sabon zanga-zangan.
Sai sa da suka soma wannan ababen fitowa na nuna suna kewan wanda aka kashe su da sauransu, Iran ta mai da hankalinta kansu, tana kallon su. Shega Donald kuma ya fito ya yi magana na canja regime na gwamnatin na. Shi yasa wasu na gan kamar yana so ya ƙarfafa ma wannan matasan nan gwiwa, kilan sun fito su zo su yi wannan kewa, su kara kuma haushi, su zata kaman maybe yana hanyar zo taimaka musu su soma wani sabon zanga-zanga na juya mulkin nan, domin yanzu makaman an kawo su bakin kofan Iran. Shi sa indirectly an ya ce kamar yana ba su sako ne kamar su soma yanzu, in suka soma yanzu kila zai zo taimaka musu, domin ya zo da makamai, manya-manya makamai. Yasa ana kallo a duba shin za a soma wani tashin hankali ne ko a wani zanga-zanga na tashin hankali daga Iran, ko dai a'a, a wannan shi kenan. Wannan shi kenan. In duk aka soma wani tashin hankali, to most likely shi Donald ya doki wannan dama ya soma jejjefawa cikin Iran. In ya soma jejjefawa, yan wato zanga-zangan nan su kuma sun yi aiki cikin gida, cikin gida za su yi kenan. Yanda abin zai kasance kenan haka kai wurin nan, yan zanga-zangan nan su sun zama opposition wanda za su yi yaki cikin gida kasa tsakanin su da gwamnatin nan. Sai America kuma tana jefo musu cikin iska, bi ma'ana tana jefowa, tana kai hari kan gwamnatin nan. Ta wannan lokacin wannan yan zanga-zangan nan za a waye gari a gan dukansu su riƙa bindiga da makamai cikin kasansu, domin an yi dabara wannan ya kai gare su. To kenan kaga su za su yi fadan kasansu, amma an yi musu taimako daga waje, taimakon ya shigo shigo hannunsu. To suka fara wannan, shi a ta jefawa daga waje kan tekun za ta jefawa. To muka duba wannan strategy guda-guda, shi aka yi ma Muammar Gaddafi, shi aka yi ma Muammar Gaddafi. Da aka soma zanga-zangan, mutanen da suke zanga-zangan nan na neman canja gwamnati a yi sakiyan, su ne guda-gudan NATO ta yi amfani da su suka zama sojojin yaƙin kasan, mutanen kasan ne. To su za su yi yaƙin na cikin kasan, amma an ba su makamai su yi. Sai kuma America da NATO kuma su sai kan teku suna jefawa, suna jefawa kan tekun. To haka aka yi har Gaddafi aka collapse mishi gwamnati, ya gudu ya shiga cikin rami, ya gudu ya shiga cikin rami, aka kamo shi daga baya. Abin da ya same shi duniya kowa shida. Yasa wannan strategy guda gudan nan shi ke son ya faru daga Iran. Shi yasa in aka soma wani zanga-zanga mai zafi yanzu, shi zamana wannan lokacin kuma USS Gerald Ford da kuma Abraham Lincoln suna wurin nan, da assets na suna wurin nan. To wannan lokacin nan wannan mutanen da suke zanga-zangan bai kasancewa irin zanga-zangan farko nan ne, zai canja. Yanzu za a gansu da makamai ne za a fara basu, a turo kuma wasu ejentocin da za su zo su yi shugabanci wannan, wato wannan matasan da za a ba su makaman. Sai America kuma ta ba da support from tekun nan da floating base na kansu Lincoln da kuma Ford tana jefowa. With that nan ta cripple government nan, ya so mai mutanen kasan nan da kansu su ƙwace ƙasar nan hannunsu, su ce su suka juya mulkin nan. Amma America kuma ta ce ma waɗanda suke damuwa kamar za a kai sojojinta cikin Iran, ta ce ba mu kai sojojin ba, ai ana zanga-zanga ne suke kashe mutanen su, muka taimaka musu, mutanen da kansu suka ƙwace kasansu. Irin argumentin da aka yi daga Libya kenan. Ta wannan lokacin nan ta wanke kanta, sha ce me, sha ce wani revolution ne aka yi cikin ƙasar nan, kuma mutanen kasan su suka yi abinsu. With that in America ta achieve goal ta without being on the ground, without being on the ground situation kenan. Amma lokacin da inda kaman babu wani mutanen da za ta yi amfani da su a matsayin opposition, shine su da yawa take gan need ita da kanta ta soko kasan nan. Amma wani lokacin kuma za ta iya ta bari wasu su yi wannan aikin nan, amma lokaci ya kai daidai ita ta sauko kasan nan. Domin me? Domin ta zo ta ensure kaman wato Mulkin kasan kar ya juya kuma ya shiga hannun wani makiyanta ko wanda yake za ta fi ma muni ya fi waɗanda suke kan yau. Akan yi wannan abin kuma. Wannan lokaci na aka zo aka zuwa da wannan niyya ne, kama kai in aka zo aka ƙwace wannan kasan, wanda za su zo ba tabbas za su zo su zama abokannanmu ne. To za su zo su make sure kaman sun occupy wurin na har yi wannan sare-saren nan duka, sannan su bar wurin nan, su sa ƙasar hannun mutanen da za su ji da su, waɗanda yake za su yi abu based on interest in America, kuma ba za su tashi su yi shi kamar yadda wannan gwamnati take yi ba. Ba za su tashi su yi wannan ba, sun canja wannan wato styling da sun canja. To yanzu muka duba kuma wato cikin kasarmu, wasu mutane na Democrats sun fara masawa, suna cewa kaman ya kamata a kawo wani sabon doka da sauri-sauri a hana kar a ba Donald dama ya je da wani hari daga Iran. Wai a kawo wannan abin da sauri-sauri a bashi dama kar ya kai, kar ya kai. To wasu kuma sun ce kaman wai abin da ya sa Donald yake so ya kai hari nan yanzu, wai ya jira ne domin lokacin sanyi zai wuce. Domin muka duba cikin kasashen America, kasan America da wasu ƙasashe cikin Canada da Europe, ana amfani da mai wurin wato tare sanyi cikin gidajenmu. Da mai muke amfani mu survive wannan cold wato weather nan. To yanzu sauran wani wata ɗaya da rabi haka sanyin zai je kasa, isa an bar amfani da wannan mai cikin gidajen nan. Shi sa wannan lokacin nan ne Donald yake gan kaman zai kai harin nan, domin ya yi shi lokacin da ake amfani da shi cikin home heating, wannan lokacin nan talakawan ƙasar, mutanen ƙasar sun ce ba su ce mishi je yaki ba. Gashi ya je yaki kuma ya kawo musu increases a tsadan mai, ba su so wannan. Da wasu da hankalinsu lissafin su yi tafi kenan. Ta wannan kuma shi mu ce akwai wani gaskiya, amma ba shine the most wato use case na mai ba. Domin muka duba shi mai duniya, a mafi yawancin mai da ake kai kawowa ake sai cikin Saudiya, ake sai cikin Iraq, Kuwait da sauransu, ake fita da su ƙasashen nan, ake sai su daga Venezuela da sauransu. Mafi yawancin nan kusan 60 to 65% ba amfani da shi domin a tare sanyi cikin gidaje. A'a, ana amfani da su ne wurin tuke motoci, na sama mota, a yi tukin mota, gas wanda ake sama mota, ko muka zo diesel da ake sama mota, ko muka zo mai da ake sama jirgin sama, da kuma mai da ake sama jiragen ruwa, su ke cin kusan 60 to 65% use case kenan na wato shi mai da ake sai, cinikin man kenan, majority kenan. Shi yasa wanda ake amfani da su cikin gidan kaɗan ne, bai da yawa, bai da yawa. Sannan muka zo kasa kuma akwai wasu ababen da ake amfani da su wurin shanin su hada plastics da kuma painting da ake paint gidaje, paint. Manoma kuma fertilizer da suke amfani da shi wurin shuke-shuke, shi kuma ana amfani da mai a yi da shi, da sauran ababa da dama, da kuma mai da mata ke shafa fuskansu, da iri ababen da suke hado da shi jikinsu, duka ana sa ciki, da wasu supplies kuma na wurin medicals, duka ana amfani da mai. Shine na biyu. Ka ta zuwa haka nan kasa kasa za ka zo ka gan amfanin da ake da shi wurin wato home heating. Domin da an fi yawa ana amfani da mai sosai wurin tare sanyi cikin gidajen, amma yanzu natural gas ya zo ya zama ya overtake shi oil, shi natural gas da shi yasa wannan nan ba shine the main abin da nake gan yana prompt Donald ya move closer and closer to kai wannan harin ba, ba shi ba ne. Amma inda ya zo lokacin sanyi, talaka gaskiya suna jin wuya, domin wanga industries da na faɗan nan duka su suna da kuɗi, airline companies da sauransu, su sun su afford wannan increases da. Amma wannan increases kuma ya zo kuma ya affect talaka, domin talaka ya je zai je sai plane ticket, in dai kuɗin mai ya yi tsada, an kara kuɗin tikitin nan, kaga ya affecting shi. Amma wasu talakawa sun ce ba dole ba ne, Tafiyan da zai yi nan na pushing shi ahead. Ka gani, sun zama gida, ba ruwansu. Amma airline companies da sun samu mai shortfalls, economy ya samu matsala, domin akwai kuɗin da yake suna biya na taxes na wato suna ship mutane ko suna carry mutane back and forth na jirgin sama da jirgin ruwa. Sun yi rashin kuɗi na wato revenue. In ba su samu kuɗin kuma ba, ba za su biya government taxes ba. In ba ba government kuma taxes ba, government kuma ya samu shortfall, ya zo wurin kuɗaɗen da yake zai budget ya yi ababa da shi, ya samu matsala. Shi yasa abin nan ya taba kowa, ya taba kowa. Shi yasa in kuka lura, duniya aka sa ido ake kallon abin da ke faruwa daga Iran. A wannan wato zama da za a yi daga Geneva next week, a ce mu ce no, sauran kamar 3 or 4 days, muna fata a yi nasara wannan zaman nan, kuma ƙasashe guda biyun ga Iran da America, Allah sa su fahimci junansu a zaman lafiya. Suna na Fuadu Omar. Until the next presentation from Kibla FM, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.